Bayan ta haihu ta ƙara sanar da shi, amma ya mata barazanar zai kashe ta ita da yaron. To yanzu dai ta samu mijin da zai aure ta, shine ta zo kawo mai yaronsa, amma ya yi mata korar kare saboda ya yi aure. Saboda haka idan ya tashi buƙatar ɗansa ya je London gidan marayu ya karɓe sa. Jikin Samha karkarwa yake. Wani kallo ta aika a Aman mai cike da tambayoyi masu tarin yawa. Kawar da kansa yayi saboda a halin yanzu bai da lokacin bata amsoshin tambayoyinta. Kallon Suwaiba yayi kanne ya ce, "Ke, ina jiran ki, fara yi min bayani." Haka Samha ta shiga gaya mai yadda kamannin mutanen suke a rufe har ya kammala zanawa. Najib ya zara ido ya ce, "Aman, ka gane wane ne wannan kuwa?" Wani murmushi Aman ya kanne ce, "Ai tun lokacin da na fara zana rabin fuskarsa na gane wane ne shi, amma fa na yi mamakin ganinsa tare da Azra." Najib ya ce, "Kan uba, wai wannan Azra ce? Kan bala'i, wallahi akwai ƙura." Aman ya ce, "Bari kawai, wannan fa Suhail ne, ɗayan kuma Dugal ne tare da Yanar ga Azra. Akwai abin da suke shirya. Wallahi wannan ɗan ba nawa ba ne, saboda ko rantsuwa zan yi ba zan yi kafara ba. Ba su da labarin ashe da har za su zo su ɗauko wannan yaron a yi min barazana da shi, amma ba komai, zan je London ɗin a yi ta ta ƙare. Ke kuma zan saka Sadiq ya kai ki gidan TV ki ƙaryata abin da kika faɗi, a mayar da ke gida, babu abin da zai same ki. Yanzu na saka Janwan ya dakatar da duk wannan bidiyon, ya goge su gaba ɗaya. Duk wanda ya yi saving ɗinsa a waya to za ta goge duk abin da ke ciki da kanta, kaga ya yi asara kenan." Suwaiba ta ce, "Yallaɓai, to me zan faɗa ne? Kaga ba yaro a hannuna." Najib ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, tashi mu je, za ki ga yadda ake kwafshe na asali. Kai kuma Aman, ka je da madan, na ga alaman jininta ya hau, zan dawo anjima mu ƙarasa magana." Ya fita. Ajiyar zuciya Aman ya sauke tare da kwashe kaya haura sama. Samha ta bi bayansa har zuwa bedroom. Kwance ta tarar da shi a gefensa ta zauna tare da faɗin, "Zauji, wai me ke faruwa ne? Da gaske wannan yaron ba ɗanka ba ne? Ka faɗa min gaskiya, waye shi? Me alaƙarka da shi? Saboda wannan yaron kamar ku ɗaya fa, hatta yanayin sumar kanku iri ɗaya." Kallon ta kannan ya ce, "Yes Sam,
ɗana ne halak malak." A razana Samha take kallon Aman ta ce, "Ɗanka na halak? Kana nufin kana da wata mata ne bayan ni dama? Ka taɓa aure ne ko yaya?" Ta jero mai tambaya. Kamar za ta yi kuka don abin ya bata mamaki sosai. Girgiza kai yayi kannan ya ce, "Sam, ba fa ni ne mahaifinsa ba, mahaifiyarsa ce kawai nake da alaƙa da ita saboda jini na ce duniya da lahira. Saboda haka ni ban taɓa aure ba, ke ce matata ta farko kuma ta ƙarshe insha Allahu." Ajiyar zuciya ta sauke kannan ta ce, "Menene alaƙarka da mahaifiyar yaron da har yake masifar kama da kai?" Aman ya ce, "Samha, mahaifiyar yaron ƙanwata ce. Aure take a ƙasar waje. Lokacin da na samu labarin abubuwan da ke faruwa, ta so dawowa Najeriya, ni na hana ta saboda tsoron muguntar Hajiya Sara. Kar ta kashe ta kamar yadda ta yi wa dangin mahaifina gaba ɗaya. Duk da na samu lokaci ina zuwa in duba ta. Mahaifinta shi ke bin mahaifina Alhaji Nasir kenan. Yanzu kin fahimta ko yaya?" Aman ya faɗi yana kallon ta. Kawar da kai ta yi kannan ta ce, "Eh, na fahimta, ka yi haƙuri don Allah, kishinka ne yake damuna." Banza ya mata sannan ya janyo laptop ɗinsa kannan ya soma bincike. Wayarsa ce ta yi ringing, duba ya ga sunan Ashe ya bayyana, ya ɗauka tare da ƙarawa a kunnensa. Kukanta ne ya ratsa dodon kunnen sai ce, "Ashe, please ki yi shiru, ki sanar da ni abin da ke faruwa." Cikin murya kuka ta ce, "Ya Aman, sun ɗauke min yaro sun tafi da shi, yau kwana 3 muna neman sa. Yanzu barazana suke min ni da Sauban, idan har muka shiga da ƙorafi gurin 'yan sanda kashe yaron za su yi." Ya ce, "Ki yi haƙuri Ashe, yau zan biyo jirgi insha Allahu zan karɓo miki Arman da yardan Allah." Ajiyar zuciya ta sauke kanan ta ce, "Sai ka zo ɗan uwa." Ya kashe wayar tare da tashi ya haura sama. Kayansa ya haɗa kan ya fito, ko sauya kaya bai yi ba. "Sam, ni zan tafi. Najib zai zo ya kai ki gidan Momi, sai na dawo." Idanunta ne suka cika da ƙwalla ta ce, "Wai fushi kake da ni saboda na tambaye ka?" Dafa kan sai kan ne ce, "Kin ga, tashi ɗauko kayanki mu je na sauke ki. Banda lokacin dogon zance." Ba musu ta haura sama ta ɗauko duk abin da take buƙata ta fito. Har ya bar falo a mota ta same shi. Wurin wani mall suka tsaya, ya mata siyayya sosai kannan ya dirta a gidan Momi. Tare suka shiga, ya sanar da Momi London zai je kannan ya fito. Samha ta biyo bayan shi.
Har zai shiga motar ta rungume shi ta fashe da kuka, tausayinta ya kama sa amma ba zai iya tafiya da ita ba. Bayan ta ya shiga shafa alamar rarrashi. Kiss ya mata a goshi tare da ɗaura hannunsa akan mara ta ce, "Ki kula min da baby na, sai na dawo." Ɗaga mai kai ta yi kannan ya shiga mota ya bar gidan. Ta koma cikin gidan, Mummy ta ce, "Samha, kuka kike yi? Na ga idanuwanki duk sun kumbura, ki rage yawan kuka da sakawa rai damuwa. Kin ga dai yanzu ba ke kaɗai ba ce, damuwa na iya shafa abin da ke cikinki." Ta ce, "Insha Allahu Mummy, na daina." Ɗan wake Mummy ta kawo mata da ya ji mai mai daɗi tare da kunun tsamiya, ta ce, "Samha, ga wannan, idan kin gama ki wanka ki kwanta ki huta." Sosai ta ci ɗan waken, ta sha kunu, ta yi wanka, bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren Hajiya Sara kuwa, bayan ta kammala abin da take, wanka ta yi tare da shirin kwanciya. Key ta saka a ɗakin kannan ta buɗe tukunyar, maciji ya fito, ta rufe. Kwanciya ta yi tare da rufe idanuwanta tana jin yadda maciji ke amfani da ita. Bayan ya kammala bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren Tahir kuwa, sai da Jebi ya gama cin uwar Sabadan kannan ya hauro sama ya same shi. Kwance ya tarar da shi ce, "Tahir, ya aka yi ne na ganka kamar akwai abin da ke damunka?" Tahir ya ce, "Jebi, akwai matsala fa. Ka san masarrafi na ya ɓata kuwa? Na neme sa na rasa. Yanzu me zan ce shugaban ƙungiya?" Idanu Jebi ya zaro ce, "Tahir, ka san abin da kake faɗi kuwa? Garin ya haka ta faru? A ce har masarrafinka ya bar kunnenka ba tare da ka sani ba. Gaskiya ka bani mamaki. Tun yaushe abin ya ɓata?" Tahir ce, "Wallahi ban sani ba. Ni ma sai jiya na neme sa zan aikata abin shi ne fa na ji baya tare da ni." Nan ya kwashe abin da ya faru ya sanar da Jebi akan dukan da ya sha a hannun aljanu. Jebi kuwa sai da ya sha dariya kan ya ce, "Gaskiya Tahir, kai lusari ne. Wa ya faɗa maka ana faɗa da aljanu a zauna lafiya? Wallahi sun yi maka ba da sauƙi da basu karya ka ba." Tahir ya ce, "Ka san halina, bana tsoron aljanu, amma wallahi jiya na da ku kamar jaki. Yanzu dai ya za a yi?" Jebi ya ce, "Kaga, ka zauna a nan zuwa dare mu je ƙungiya ka sanar da shugaba." Tahir ya ce, "Ba damuwa." Suka ci gaba da hira. Ɓangaren su Inna Talatu kuwa, bayan sun kammala girki suna ci kannan Fatima ta ce, "Inna Talatu, Inna Rabi, ina so ku faɗa min gaskiya. Menene alakar ku da Tahir? Zaman me kuke a gidan nan? Idan kuka yi min ƙarya, jikinku zai gaya muku." Inna Talatu ta ce, "Wallahi idan muka faɗa kashe mu zai yi." Fatima ta ce, "Ba abin da zai same ku, na yi muku alƙawari." Inna Talatu ta sanar da ita tun farkon haɗuwarsu da Tahir har zuwa kawo ta gidan nan. Inna Rabi ta ce, "Ni ma dai kamar yadda ya yi wa Talatu haka yi min. Sai da na shigo na gane wane ne shi." Inna Talatu ta ce, "Kin ga akwai wani ɗaki da ke bayan falon nan, wallahi mutane ne a ciki tare da wani ƙaton maciji yana lasan gidan matan. Ɗakin wari kawai yake, ran da na buɗe ɗakin na shiga tashin hankali sosai. Komin dare sai Tahir ya shiga ɗakin ya ba su abinci, na gansa da idanuna." Fatima ta ce, "Shikenan, zan taimake ku ku bar gidan nan, amma da sharaɗi. Duk wacce ta ci gaba da aikata mugun halinta sai na hukunta ta. Kafin na fita da ku daga gidan nan sai na ga yadda za ku ci gaba da rayuwa." Kamar su mata sujada gurin godiya. Inna Rabi ta ce, "Amma ke menene alaƙar ki da shi?" Fatima ta ce, "Ban da alaƙa da shi, mugun halinsa ne ya jawo sa zuwa gurin ƙawata ya lalata mata rayuwa, fansa na zo ɗauka." Inna Talatu ta ce, "Wai daman aljanu na ƙawance da mutane?" Fatima ta ce, "Sosai kuwa. Abin da ya faru shine akwai wata yarinya mai suna Jamila. Tun tana yarinya nake masifar santa saboda marainiya ce, ina zuwa mata a siffar mutum in ɗebe mata kewa. Har school nake bibiyar ta saboda halin muguntan matar mahaifinta kamar dai ku ɗin. Waccan ta ninka ku a mugunta. Ni nake baiwa Jamila kariya ga duk matar da za ta cutar da ita har zuwa lokacin da ta girma ta zama cikakkiyar budurwa. Lokacin Allah ya haɗa ta da Tahir suka fara soyayya, saboda ya nuna mata alamar tausayinta yake, yana kula da ita sosai, har maganar aure ta shiga tsakaninsu. Ya turo iyayensa aka yi komi aka tsaida ranar aure. A lokacin rashin lafiya ta kama ni tsawon shekara 1 da wata 3 an yi min magani. Bayan na gama na samu lafiya na dawo gare ta, amma na tadda ita cikin mugun yanayi. Bayan an yi aurenta da Tahir ta samu juna biyu. Tare suka raini cikin har ta haihu, shine Tahir ya sadaukar da yaron ga dodon tsafi. Ashe ɗan ƙungiyar asiri ne. Wata rana Jamila ta ji yana waya da abokinsa Jebi da suka shiga ƙungiyar tare, suna magana yadda za a yi Jebi ya bada ƙanwarsa saboda ba shi da mata. Jamila ta kasa jurewa, ta yi kansa tana duka tana zagi.
Ganin za ta tona masa asiri shine ya haukatar da ita, ya sakar mata rashin lafiya mai tsanani. Bayan na same ta cikin wannan yanayin ta fara samun lafiya, shine ya gano ya kashe ta gaba ɗaya ta bar duniya. Tun daga lokacin na neme sa na rasa, haka na koma duniyar mu har na aure. Amma tunanin Jamila na raina da son ɗaukan mata fansa, shine na sanar da mahaifiyata, muka sauya kama muka tsaya akan hanyar da yake wuce. Wannan shine dalilin shiga rayuwarsa da nai. Sannan na fara azabtar da ku ne saboda ku farga akan mummunar rayuwar da kuke yi, ba Allah a ranku sai zalunci da son abin duniya. Amma alhamdulillahi na ga kun fara sauyawa. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, wata nadama suke ji ta kama su. Babu wanda ya ƙara yin magana, kowa da abin da yake saƙa a ransa. Inna Rabi ta ce, ni dai har yanzu ina da sauran damar da zan gyara kuskure na. Yarinyar kishiyata bata mata ba, tana raye ita da mijinta da na saka boka ya haukatar da su. Na san inda na binne laya, da na fitar da ita daga cikin ƙasa za su da hayyacinsu. Fatima ta ce, a ina kika binne layan? A wani gari kike? Inna Rabi ta ce, a cikin ɗaki na na binne, a garin nan nake, ƙauyen Wamako. Fatima ta ce, shikenan, zan saka a tono layin insha Allahu. Inna Rabi ta ce, ni dai ba ni da wannan damar Rabi, na kashe kishiyata, ‘'yarta kuma ta shiga duniya yawon bariki da na saka ta, daga baya na saka boka ya kashe ta gaba ɗaya. Ta faɗa tana sakin kuka. Fatima ta ce, Samha bata mutu ba, tana raye kuma ta yi aure. Barikin da ta fito bata yi wata ɗaya ba ta yi aure. Abin da zai baki mamaki, ɗan uwanta ne ta aura. Ita ɗin jinin sarauta ce, jikar sarkin ƙasar Misira ce, saboda mahaifiyarta 'yar sarkin ƙasar Misira ce, wanda ta aura kakansu ɗaya. Da mahaifiyarta da tasa uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Yanzu haka shi ɗin sarki ne, ita kuma sarauniya ne. Kina da damar neman gafararta. Wani sanyi Inna Talatu ta ji a ranta, kannan ta ce, alhamdulillahi, ina da sauran dama, insha Allahu zan nemi gafararta da na bar gidan nan. Fatima kuwa tashi ta yi zuwa bedroom ta bar su nan zaune sai juyayi suke. Ɓangaren Tahir kuwa ƙarfe 1 na dare suka nufi ƙungiya. Suna shiga aka dakatar da Tahir. Jebi ne ya shiga tare da yi wa shugabansu bayanin abin da ke faruwa. Kannan aka bari Tahir ya shigo.